Musayar Ruhi kashi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Hajiya Fulani, a yau zan yi miki magana akan abin da yake faruwa tsakaninki ke da Mai Martaba. Gaskiya lamarin yana cin zuciyata ba tun yanzu ba. Amma kasancewar lamari ne na tsakanin miji da mata, kuma ni ina matsayin kishiya, bai kamata na shiga ba. Sabida ni ma dole ina cikin abin zargi, sabida zaman kishi. Lamarin yana wuya. Idan ke baki zarge ni ba, to babu shakka wasu sai sun zarge ni. Sai dai ni na san har ga Allah kowanne ku da zuciya ɗaya nake zaune da shi. Tsayin shekaru 18 kuna zaman rashin jituwa tsakaninku, amma na yi tunanin ko wane laifi kika yi mishi, to amma yau na yi mishi magana akan haka. Abin mamaki shi ma ba shi da wani dalili. Hakan ne ya sa na zo na baki shawara ko da yau ɗaya ki je a matsayin kishiya a gare ni, ki ɗauka antinki ce za ta baki shawara. Ya kamata ki sake dagewa da addu'a a duk lokacin da kika yi sujjada, ki dinga karanta wannan addu'ar. Bara na yi miki misali da kaina don ni ma kar ki cire ni a cikin zargin halin kishi. Har da ma shi kanshi Mai Martaba da duk wani wanda kike jin zuciyarki bata aminta da shi ba, da sauran wasu addu'o'in neman tsari da kariya daga dukkan sharri. Insha Allah za ki ga kariyar Allah ya yi jagora. Sannan a ƙarshe ina so ki yi amfani da wannan turaren. Ta miƙa mata wani tsadajjen turare da ke hannunta, da shi nike jan yin amfani a ko da yaushe sabida Mai Martaba yana son shi sosai. Ki je gare shi cike da ƙarfin gwiwa. Kin ji? Fatan alkhairi, Hajiya Fulani. Sosai Hajiya Fulani ta yi farin ciki da wannan shawara ta Ammi. Godiya ta yi mata sosai ta miƙe don rakota. Cikin sauri Jakadiya ta bar bakin falon daga laɓen da take yi tun shigar Hajiya Kilishi a cikin fat ɗin, amma ta kasa jin komai saboda sautin tafsir ɗin da ke tashi cikin falo. Nufar fat ɗin Hajiya Hajara ta yi cikin sauri bayan Hajiya Fulani ta raka Ammi ta koma fat ɗinta. Cikin farin ciki yau shiri ta yi na musamman zuwa fat ɗin Mai Martaba. Cikin ɓacin rai Hajiya ta miƙe ta shiga kaiwa da komowa, sannan ta dubi Jakadiya cikin fushi ta ce, "Ai ko ya zama dole ki bi duk wata hanya don gano min mai suka tattauna a kai. Idan kika yi haka kina da kaso mai tsoka, idan kuma kika ƙi zan rage matsayinki a gare ni, zan ba ma wata damar shiga cikin lamarinmu na sirri." Risinawa Jakadiya ta yi cikin girmamawa ta ce, "An gama Hajiya, bani wani ɗan lokaci kaɗan." Jinjina kai Hajiya Hajara ta yi sannan ta ce, "Kya iya tafiya." Cikin sauri ta fito, wasu hadimai da ke shirin shiga cikin fat ɗin suka dube ta bayan ta wuce suka taɓa baki haɗe da cewa, "Hmm, su Jakadiya kenan, iyayen gulma. Tunda kika ganta cikin fat ɗin Hajiya Hajara a wannan lokacin tabbas wani munafuncin ne." Jin kamar motsi ya sa suka ja bakinsu suka yi shiru suka idasa ciki. Sallama Hajiya Fulani ta yi ta shiga cikin fat ɗin Mai Martaba bayan cikin babban falon. Hakan ya sa ta shiga cikin ƙaramin falon, nan ma baya nan. Kallon ƙofar bedroom ɗin shi ta yi sosai, zuciyarta ta shiga buga. A cikin ƙarfin hali ta nufi ƙofar, tsayin lokaci tana tsaye sannan ta tura ta shiga. Sannan ta same shi bakin bed yana duba wasu takardu da ke gaban shi. Jin ƙamshin turaren Hajiya Kilishi ya sa shi saurin ɗagowa, amma sai ya ga Hajiya Fulani ce, duk da ba haka zuciyar shi ta so ba, amma ya ji wani sauyi. Sauke idanuwan shi ya yi haɗe da amsa sallamar ta wadda ya jima baya amsawa a fili sai dai a zuciya. Zama ta yi a gefen shi tana son yi mai magana amma ta kasa tsayin lokaci har bacci ya fara ɗaukar ta. Shi kuwa ƙamshin wannan turaren ya sa ya ma kasa yin komi sai faman juya takardun yake yi. Tashi yayi ya maida su sannan ya shiga toilet, tsayin lokaci ya fito ya shirya kwanciya. Duban ta yayi da kyau fuskarsa ya ce, "Gyara kwanciyarki." Mamaki abin ya bata sosai saboda rabon da ta kwanta saman bed ɗin shi har ta manta. Babu musu ta miƙe ta zarce abayar da ke jikin kyakkyawan kayan baccin jikinta suka bayyana ta hau saman bed ɗin. Saurin nufar makunnin wuta yayi ya kashe sannan ya dawo kwanciya yayi. Bayan ya kwanta cikin shakka da fargaba Hajiya Fulani ta matso jikin shi sosai, ya ji jikin shi ya tunasar da shi amaryar tashi, amma kuma zuciyar shi tana ƙin haka. Rungume shi ta yi sosai ta saki kuka tana faɗin, "Tabbas haƙuri na ya kusa ƙarewa, buƙatata tana neman halaka ni Mai Martaba. Don Allah ka kula ni ko da zuciyarka ba ta son haka, idan kuma babu aure tsakanin ni da kai ne ka sanar da ni na san matsayina."
Sake fashewa ta yi da kuka. Tsayin lokaci bai ce komai ba, sai zuwa can ya ce, "Ba ni da dalilin sakinki, sai dai na daɗe da daina son ki, amma yau zan sauke miki haƙƙinki saboda dalili guda biyu kawai." Da haka ya sake rungume ta sosai. Daga nan fa sassan jikin shi suma suka bayyana mishi tsananin missing ɗinta da suka yi. A wannan daren kamar wasu ango da amarya haka suka kasance, saboda kowa ya kasa gajiya, duk da shi kam zuciyar shi ba ta so, amma ya kasa hana kanshi nuna yunwar shi akan Hajiya Fulani. Bayan kwanaki 2 Jakadiya ta kasa samun cikakken bayanin da Hajiya Hajara ta sa ta samowa, sai dai ta ƙirƙiri ƙaryar ta faɗa wa Hamud da Hamida sun bar ƙasar Najeriya zuwa Jordan. Haka ma Hamad ya bar Najeriya, su Hanan kuwa yau ne su ma suka bar Najeriya, sai mu ce Allah ya ba da sa'a. Madaidaicin gida ne mai kyau da tsari iya tsaruwa, ya tsaru, akwai komi na more rayuwa a ciki. Aka yi siya wa Hanan da Fadila, an kuwa haɗa su da kuyangu saboda hidima, sannan an saka security saboda tsaro. Kamar yadda aka yi wa su Hanan haka aka yi wa su Amsar. Mafarin wata babbar matsala ga Hanan bayan wasu watanni. Kamar kullum yau ma sun dawo daga school a gajiye, suna shiga Hanan ta dubi bedroom, dariya Fadila ta saki ta ce, "Haba Hanan, duk gajiyar ce, ai dai kya bari mu ci abinci ko? Ko kuma kin ga yamma ta yi, kar ki kwanta bacci." Juyawa ta cikin yanayin gajiya ta ce, "Fadila kenan, a samu ma ke ki iya tashi ki watsa ruwan ɗumi, sai na ci abinci na sha magani sannan na kwanta ko." Daga haka ta shiga ciki. Girgiza kai Farida ta yi ta ce, "Allah ya yaye miki wannan ciwon, Hanan." Ita ma nufar cikin bedroom ɗinta ta yi saboda kowa da nashi. Sai bayan isha'i sannan Hanan ta ji hayaniyar yanayinta ya fara daidaita saboda shan tea mai ɗumi da ta yi. Bayan ta sha magani falo suka fito, kamar kullum kuyangu suka dinga ba su labari. Misalin ƙarfe 10 na dare suka bar falon zuwa ciki. Babu jimawa bacci ya kama Hanan saboda yanayin jikinta, ita ko Fadila tana zaune saman bed tana karatu. Misalin 12:10 daidai Hanan ta ji wani baƙon yanayi kamar cikin bacci, amma sai ta ji wannan abin ya fi ƙarfin bacci, sai dai zahiri. Buɗe idonta ta yi, aiko ya yi mata tozali da wani sarƙaƙƙen saurayi mai cikar zati da izza, kasancewar babu haske sosai cikin bedroom ɗin ya sa ba ta ganin fuskar shi sosai, sai dai wani irin mugun turare mai jan hankali da ke tashi daga cikin jikin shi. Kafin ta yi wani yunƙuri ya toshe mata baki ta yadda babu damar ta yi ihu. Cikin sanyin murya saɓanin yadda Hanan za ta ya ce, "Hanan, yau ya zama dole na bar miki tarihi cikin rayuwarki yadda babu mai aurenki sai ni, to amma ni ɗin jikinki nake so ba ke ɗin ba. Na fahimci hakan ne bayan kin bar Najeriya, amma sai dai kas ni gani nake yi kamar na fi ƙarfinki saboda kin yi yarinya da yawa, amma duk da haka zan gwada, sannan daga yau zan dinga ziyartar ki wajen baccinki har ki bar ƙasar Turkiyya. Sannan jan kunnen da zan yi miki shine kar ki sake ki sanar da kowa, idan kuwa wani ya sani to tabbas zan kashe ki kuma na kashe duk wani naki, kuma kin san kina da asma, don haka bana so ki yi kuka don kar asmar taki ta tashi, kin ga idan baki da lafiya to fa ba za ki samu damar yin karatu ba, kin ga kenan 'yar uwarki za ta wuce ki kenan, kar ki sake ki yi min ihu, idan kika yi duk wanda ya shigo to zan kashe shi sannan na gudu, kin ga kenan ke ce za a ce kin yi kisan." Sosai zuciyar Hanan take bugawa, addu'a kawai take cikin zuciyarta, sannan ta shiga cewa, "Babu tantama wannan Yaya Haisam ne, sabida shi ne ke da burin haka a gare ni tun kafin na zo Turkiyya." Hawaye suka shiga gangarowa daga cikin idanuwanta zuwa gefen fuskarta cike. Cire hannun shi ya yi daga bakinta ya cusa hannun shi cikin lallausar sumarta, sannan ya kai bakin shi cikin nata. Sosai yake kissing ɗin Hanan kamar wani mijinta. Tsoro da tashin hankali ya shiga zuciyar Hanan matsanancin bugawa, tunaninta ya tsaya cak, ta ma rasa cikin wane hali take ciki, shi ko ajiyar zuciya kawai yake saukewa. Cikin lokaci kaɗan ya rikiɗe kamar wani mayunwacin zaki. Jin yadda sautin kukanta yake fita ya sa ya sake maida bakin shi cikin nata sosai. Hawaye suke gangarowa daga gefen fuskarta masu zafi, ƙoƙarin raba ta da rigar jikinta ya shiga yi. Cikin rawar murya ta ce, Don Allah ka rufa min asiri, kar ka min illa a rayuwata, illa ta har abada, ba zan iya jurar ƙuncin zuciya ba.
Idan ka keta min haddi tabbas zan kashe kaina, don ba zan iya jurar ganin Ammina cikin ƙunci ba. Da ka yi min haka ƙara ma ka kashe ni, hakan zai fi min don Allah. Cikin jin zafin rai da jin kalamanta ya raba ta da rigar tata da tsiya, ya sake jawo ta jikin shi sosai, hannuwan shi ya ɗaura saman breast ɗinta ya shiga murza su sosai cikin mugunta da izza. Muryar shi ta harhaɗe da alama ya shiga cikin wani yanayi na shauƙi ya ce, "Kar ki sake cewa komi sabida ba zan saurare ki ba. A yau ya zama dole na mayar da ke tamkar matata sabida hakan zuciyata ke so, ni kuma bana hana zuciyata cika muradinta. Ki saka cikin ranki yau za ki zama cikakkiyar mace tun da baki kai 20 years ba. Zan sake jaddada miki cewa idan kika bari wani ya san wannan lamarin to tabbas za ki yi nadama ta har abada." Daga haka ya ci gaba da sarrafa ta kafin wani lokaci ya fita daga cikin hayyacin shi. Cikin rawar jiki ya shiga ƙoƙarin shigar ta. Tsananin tsaro ya sa numfashin Hanan fita da sauri da sauri, yanayin shirin yana shirin ɗaukewa saboda tsananin tausayin Hanan ya sa ta fito daga bedroom ɗin dan ba zan iya kallon wannan mugun cin zarafin ba. Tsayin lokaci sannan ya fito daga bedroom ɗin, nufar wajen wani ƙaton window ya yi da ke cikin falon. Tura frame ɗin ya yi gefe, ta nan akwai hanyar fita, da alama su Hanan ba su san da wannan hanyar ba. Bayan ya fita ya rufe ta kamar babu hanya a gun. Iskar sanyin asuba ya shiga kaɗa jikin Hanan. Kasancewar labulayen windon ɗin cikin bedroom ɗin a zuƙe suke, wannan iskar ya sa Hanan farfaɗowa daga wahalalliyar sumar da ta yi. Ƙoƙarin tashi ta yi amma ta ji ta kasa, kamar an nannaɗe ta. Abubuwan da suka faru daren jiya suka shiga dawo mata cikin tunaninta. Fashewa da kuka ta yi mai cin zuciya. Mugun zafin da ƙasanta ke yi ya saka ta gaskata tabbas wannan mugun ya raba ta da budurcinta. Ƙaruwa kukanta ya yi sosai, ta ma rasa abin yi. Tsayin lokaci tana kwance ta kasa ko da motsawa har duhun gari ya yaye. Sama ta ci gaba da haske. Jin bugun ƙofar Fadila ya sa Hanan ƙoƙarin tashi cikin ƙarfin hali. Zama ta yi, babu zato ta ji wani irin mugun zafi, hakan ya sa ta saki ‘yar ƙara wadda har sai da Fadila ta jiyo ta. Cikin razana Fadila ta ce, "Lafiya kuwa Hanan? Zo ki buɗe mana, ko jikin ne?" Sosai Hanan ta shiga yin mamaki da ta ji cewa ƙofar a rufe take. To ta yaya shi ɗin ya buɗe? Jin Fadila ta sake yin magana ya sa Hanan ƙoƙarin sakkowa. Mai da rigarta ta yi sannan ta shiga sakkowa a hankali. Nufar ƙofar ta yi cikin wata irin tafiya kamar mai koyo, duk da azabar zafin da take ji, amma haka nan ta daure ta zo ta buɗe. Shigowa Fadila ta yi cikin mamaki ta shiga kallon fuskar ta ɗauke da damuwa ta ce, "Hanan, lafiya kuwa? Ke da kike tada ni kullum amma yau sai gashi ni ce na tada ke, jikin ne?" Saurin saita kanta Hanan ta yi sannan ta ce, "Ai kuwa Fadila, jikin ne nawa babu daɗi, ban samu bacci da wuri ba. Gashi har da mara ta ke yin ciwo, kin ga ko sallah ban yi ba. Na ɗau da yau za mu shiga school, ban san yaya zan yi ba." Ajiyar zuciya Fadila ta sauke cikin tausayawa ta ce, "Ayya sannu, bari na kira doctor ya duba ki." Cikin sanyin murya Hanan ta ce, "A'a Fadila, na ji sauƙi sosai, ba sai kin kira doctor ba, bari na yi sallah zan fito falo, na ji sauƙi sosai." Sosai Fadila take kallon fuskar Hanan ɗin yadda ta ga idanuwanta sun kumbura sosai kuma sun yi ja. Ganin yadda Fadila take kallon ta yasa ta yi saurin ƙaƙalo murmushi. Girgiza kai Fadila ta yi ta ce, "Ya kamata ki dinga tuna cewa kina da ciwo wanda baya son kuka, kuma ki sani kina da uwa mai tsananin son ki wadda damuwarki ke sa ta ta shiga cikin tashin hankali. Don Allah 'yar uwa ki bari idan kina da damuwa ki yi addu'a, ita ce magani ba kuka. Ki sani kuka sai dai ya ƙara miki wata damuwar." Jinjina kai Hanan ta yi cikin gamsuwa da maganar Fadila, ganin haka ya sa Fadila juyawa ta bar wurin. Toilet Hanan ta nufi cikin wani irin hali da damuwa. Ruwa ta haɗa ta shiga gasa jikinta sosai take kuka mai cin zuciya a cikin toilet ɗin tana ji. Dama bata zo wannan ƙasar ba don ta yi imanin da tana gaban Ammi hakan ba za ta faru da ita ba. Jordan. Zaune Hamud yake cikin ƙayataccen falon, idanuwan shi a kan TV da ke kunne amma hankalin shi baya wajen. Jin takun tafiyar Hamidat ya sa Hamud dubanta. Wata irin shiga ce ta yi wadda ta bayyana surar jikinta sosai. Ƙarasowa ta yi ta zauna hannunta riƙe da kwaf ɗin lemo mai sanyi tana sha cikin yanga. Girgiza kai Hamud ya yi cikin takaici ya ce, "Haba my bee, amma na sanar da ke cewa akwai wani abokina wanda zai zo kawo min ziyara yau, amma shine kika yi irin wannan shigar hakan? Ba daidai ba ne." Wani irin kallon wulaƙanci ta yi mai ta ce, "Hmm, Hamud kenan. To me dan na fito a haka? Kai dai ko da Zan yi tsirara a gabanka babu abin da za ka ji saboda ka riga ka zama mace, sai ka bar ni na yi yadda na ga dama? Ka sani ko abokin naka ya gani ya yaba. Kuma wallahi ka sani ko da zina na aikata kana da laifi saboda kai ne ka ja min. Ina gab da aikata ko ma meye saboda ba zan iya jurewa ba. Rumtse idanuwan shi Hamud ya yi saboda yadda zuciyar shi take tafasa. Cikin baƙin ciki ya ce, tabbas idan har kika aikata zina ina da laifi saboda ba zan iya sauke miki wannan haƙƙin ba. Amma ki sani ni Hamud ba zan bari hakan ta faru ba. Kamar yadda kike neman biyan buƙata, insha Allah za ki samu ta hanyar da ta dace ba ta wannan muguwar hanyar ba, ko da hakan zai yi sanadin mutuwata ne. Amma ina so don Allah ko ma me ya zama sirri tsakanin ni da kuma ke. Yanzu ki min wata alfarma ɗaya don Allah, ki je ki yi shigar mutunci saboda abokina.